Da mutuntawa da darajtawa da addinin Musulunci ya nemi a yi wa malamai da waɗanda suka gabata a cikin kowane aiki. Kowane aiki za ga akwai seniority, akwai na gaba, sannan a kowane aiki akwai dattijai, kuma a kowane aiki akwai shugabanni. Saboda haka wannan ziyara ce ta girmama shugabanni da girmama malamai da girmama magabata. Kuma kamar yadda Dr. Muhammad Lawan ya faɗa, muna yi wa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun fatan alheri, domin duk abin da ka fara shi tun kana matashi, tun ana ganin ba ka da gemu, har gemun ya fito, ana ganin gemun nan kuma har ya fari, tun ana tafiya a tsaye har aka rankwafa, an yi aure a ciki, an yi haihuwa a ciki, an yi jikoki watakila ma da taɓa kunne a ciki. Da wannan abin ya riga ya zama kai ka zama shi. In banda ma dai aikinmu na Musulunci ba a ritaya, da sai a ce ainihin wato ya kamata malam ya tafi hutu. To amma shi aikin Musulunci ba irin aikin gwamnati ba ne da in ka shekara 60 ko kuma in ka shekara 35 kana yi a ce za a yi maka ritaya ko za ka yi ritaya. Shi wannan a lokacin ma aka fi buƙatar ka. Don wanda ya shekara 60 ko 40 ko sama da haka yana yi wa Musulunci aiki, to kullum gogewarsa ƙaruwa take. Shekarun suna tafiya da hankalin, hankalin yana tafiya da ilimin, ilimin yana tafiya da basira. An yi wani abun, an yi sau ɗaya, an yi sau biyu, an yi sau uku, an ga inda yake ɓullewa. An yi wani abun sau ɗaya, sau biyu, sau uku, an ga baya ɓullewa. To ita kanta wannan tajriba da gogewa, abin da ba a karanta shi a littafi, shi ana samun sa ne a bangon rayuwa. Ita ko bangon rayuwa ta zo maka da full page, wata ta zo maka da half page, wata ran da quarter page, wata ran kuma blank ba, haka zai zo maka. To rayuwa haka take, wata ran shafin a cike yake, wata ran rabin shafi ne, wata ran kwata ɗin shafi ne, wata ran ma shafin ne kawai fari fat ba komai a jiki. To da irin wannan ne ake samun gogewa a cikin kowane irin aiki. Don haka malam, muna maka addu'a da fatan alheri, wa bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa musulmi al-muslim akhul muslim. Wannan ukhuwa ɗin, in mun tashi fassara a Hausa sai mu ce musulmi ƴan uwa. Duk da yake ukhuwa guda uku ce, akwai ashiqa, akwai li'abin, akwai li'ummi. Amma ka sai a ce ƴan uwa saboda an fi jin tausayi daga ɓangaren uwa. Da aka sai ake cewa musulmi ƴan uwan juna ne, ba a cewa ƴan uban juna ne ko shaƙiƙan juna ne, saboda Allah ya ƙulla wannan alaƙa, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da misalai guda uku. Misali na farko ya ce mathalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim, cikin abubuwa guda uku. Sai ce kama salil jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Malaman balaga suka ce akwai agrad na tashbihi. A tashbihi ana buƙatar mushabba da almushabbahun bihi da adatu tashbih da wajhu shabahi. Amma a tashbihi idan an wuce an cire wajhu shabahi sai a kira shi tafsir, wato tashbihun mujmal.
Haka, haka.
An faɗi mushabba shine masalul mu'minina. An faɗi wajhu mushabbahun bihi shine kamasalil jasadil wahid. Amma ba faɗi wajhu shabahi din ba, shine idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Misalin musulmi da ɓangaren su da ɓangaren su kamar gangan jiki ce guda ɗaya. Likita shi zai fi gaya maka me gangan jiki guda ɗaya. Akwai ido, akwai hanci, akwai baki, akwai ƙafa, akwai hannu, daga ciki akwai zuciya, akwai hanta, akwai saifa, akwai ƙoda, akwai huhu, akwai hanji. Kowa aikinsa yake daban, ba wanda yake shiga aikin wani, amma kuma gangan jiki guda suke. Da huhu zai ce ba zai aikinsa ba, hanta ta ce ba za ta, ko kuma hanta ta ce aikin huhu za ta yi, ko huhu ya ce aikin saifa zai yi, to za a samu matsala. Amma dukkansu suna ba jiki ɗaya energy ne, amma kuma kowa aikin da yake daban, kuma aikin gaba ɗaya yana koma zuwa gangan jiki guda ɗaya. Idan Musulunci an ga wancan a wancan kusurwar, wancan a wancan kwanan, wancan a wancan gurin, to duk dai gabaki ɗaya dai gabaki ɗaya dai gabaki ɗaya an tattare dai shine litakuna kalimatullahi al-ulya. La ilaha illallah ake wa hidima, Muhammadur Rasulullah ake wa hidima. Tauhidi ake so a tabbatar na bauta Allah shi kaɗai da bin manzon Allah shi kaɗai. Haka nan Annabi alaihi salatu ya ba da misali na biyu, ya ce al-mu'minu mir'atu akhihi. Wannan ana kiran shi tashbihi baligi, saboda an cire adatu tashbihi, an cire wajhu shabahi. Musulmi madubi ne ga ɗan uwansa. To me aikin madubi? Aikin madubi shine kaga kanka a jiki. Yadda in ka kalli madubi zaka ga kanka, hakan ka kalli fuskar musulmi kake ganin kanka. Yadda in ka ganka a madubi kake goge inda bai kyau ba, ka gyara inda ya kyau, haka.
Haka ne ya kamata ka kalli fuskar ɗan uwanka, ka kalli rayuwar ɗan uwanka, ka kalli mutum, ka ba shi shawarwarin da za su inganta rayuwarsa, su inganta addininsa. Wannan shine misalin madubi da Annabi alaihi salam da musulmi. Sannan sai misali na uku, al-mu'minu lil mu'min kal bunyan. Shi kuma gini sai ka nemi masu zane da masu yin ginin, za su gaya maka abubuwan da ake buƙata a gini. Wani injiniya yake gaya mu, ya ce kafin a gini ana buƙatan abubuwa daban-daban sun kai 100. Tun daga share ƙasar, kawo yashi, kawo siminti, kawo dutse, kawo katako, kawo abin nan rodi, kawo ƙusa. Kowa ya zo ya aikinsa, fulamba ya aikinsa, mai zane ya aikinsa, mai fulamba, electrician, mai aikin foundation, mai kaza. A kawo abubuwa daban-daban, za ga ana sauke su a mota, a mota, a mota, a mota, amma aka haɗe su sai su ba da gini guda ɗaya mai ƙwari. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yadda kake ganin gini ya tsaya ɗin nan, structure sa ta tsaya sosai, tare da cewa abubuwan da aka kawo daban-daban aka kawo su, amma sun haɗe, to haka nan musulmi suke. Wani aikin taga yake wa musulunci, wani aikin ƙofa yake yi, wani aikin plumbing yake yi a musulunci, wani aikin electrician ne, wani aikin abin nan wayarin yake yi, wani aikin birkila yake, wani aikin rufi yake. Kowa akwai aikin da yake yi. Wani shi gulaf ne a musulunci, wani shi AC ne, wani shi fanka ne, wani taga ne, wani labule ne, wani fenti ne, adon musulunci ne. Amma haka ake haɗuwa ga baki ɗaya sai kaga gini ya tashi. Shi yasa Annabi alaihi salatu, saboda balagarsa ta iya magana, ya kwatanta musulmi shashin su da shashi da gangar jiki, ya kwatanta su da madubi, ya kuma kwatanta su da gini. To saboda haka Sheikh, mun zo mu maka fatan alheri, mai maka addu'a da wannan dattijan da ke damanka, wato daraktan agaji na ƙasa, kamar yadda na faɗa shekara aru aru, ni na ma rasa shekarun sa wannan ba Allah. Ka gani malam, sai mun zo za mu ji wa shekarun ka nawa ne. Ni tun da na san shi haka na shekarun sa wani ko irin mu'ammari, ka san akwai mu'ammari a cikin sabon wasu mutane da ake kiransu mu'ammari, ka ga mutum ya yi 150, wani ka ga ya yi 200. Akwai ma wanda aka kawo a cikin Imamu Zahabi yana cewa ya shekara 300 da yan kai. Ko Salman Farisi ne, ya ce wasu sun ce ya shekara 300 da wani abu, saboda tarihinsa sai ka ji shi a Farisa a shekaru aru aru, ya faɗa can ƙasar shekaru aru aru, da ya zo Madina ma sai da ya aru aru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi nan ma ya aru aru. To da haka sai aka yi ta saɓani cewa anya mutumin nan bai 300 ba. Wani ga daraktan agaji wataƙila.
Aikin agaji ne.
Yau ake agaji, kuma ana aikin agaji kuma ba a gaji ba. Lokacin da aka kaddamar da shari'a 2000 a Kano, ake cewa saboda cunkoso da yawa da gumi da aka dinga yi, sai ga dan agaji ya koma gefe yana zuba ruwa a kansa. Sun dan jarida yake cewa yau kan yan agaji sun gaji, amma zuciyarsu bata gaji ba. To muna wa Sheikh fata alheri da addu'a, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ji kan magabata. Wannan aiki da ake ta yi Allah ya sa a mizani, Allah kuma ya raya mu akan sunna, ya karɓi mu akan sunna, ya sa mu yi rayuwa mai kyau, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu koma ga Allah yana mai yarda da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da suka rako ɗan uwa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da wa'inda aka samu nan tare duka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ni zan ƙara maimaita wasu kalmomi. Ni kullum jinjina nake yi ga shi Sheikh Aminu Ibrahim, ni hannukan rasa wai wani lokaci yake hutawa ne. Wallahi domin yawan yanda za ka ga sababbin episode ko wani lokaci akan karatuttuka da faɗakarwa da luratarwa, sai in ga kamar bayi ma da lokacin da yake hutawa. Ga aikin ofis da Allah ya nufa aka ɗora masa, kuma ga ayyuka na da'awa wanda ko wani lokaci ana kai, kuma duk wani baƙon abu da ya fito Najeriya ake ƙoƙari a gwara kan al'ummar musulmi ko a rikitar da su, to sai kaga malam ya fito ya yi magana a kai. Kuma bisa taimakon Allah idan ya fito ya yi magana a kai, to za ka ga an samu mafita, kuma zai ba sauran Masu da'awa wato fili da hanya da za a gano bakin zaren, kuma kowa ya shiga ya faɗi tashi hikimar, sai kaga an warware wannan matsalar. Muna ma malam addu'o'i da yawa akan wannan. Ran nan, saboda in takaita, akwai abubuwa da yawa da ban faɗi ba a gurin tafsiri da na zo ziyara. Wallahi mafi yawancin wasu manyan littattafai da yanzu na mallaka a gidana ƙarƙashin shawarwarinsa ne. Idan na ji ya faɗi wani bayani, zan ce, "Akramakallahu, ina zan samu wannan bayani?" Sai ce, "Ka sai littafi kaza, ka mallaki littafi kaza, ka saya, insha Allah za ka samu kaza da kaza da kaza a cikin wa'annan guraren." Sai in ba da odar wannan littafin, ko da ban samu a Kaduna ba, zan turo Kano ko wani gu a samo mu. Haka muke yi da shi. Kuma in na samu wata matsala, zan iya kiran shi in ƙara mai tambayoyi a kai, kuma ya bani haske akan wa'innan abubuwa. Kuma inda mutane za su ƙara fahimtar ƙaunar da soyayyar, akwai shekarun da na je Kano ne tafsiri, shugaban malamai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya tura ni Kano. Duk Juma'a shi ya ba da izini yana nan can masallacin shi, ni nike jagorancin huɗubar Juma'a a masallacinsa har Allah ya nufa na dawo. To kaga wa'inda ba su san wannan ba, to sai su riƙa tsammanin kamar nesa muke da juna, alhali tsakani ga Allah kusa muke da juna, da soyayya da ƙaunar juna da shawartar juna da tuntuɓar juna. Akwai lokacin da mutane na suka matsa min sai na gayyato Sheikh Aminu Ibrahim akan ya zo ya ba mu lakca a Rigacikun. Na tuntuɓe shi kuma ya amsa gayyata, kuma ya je ya ba mu lakcar da tun da aka yi wannan lakcar har yanzu da ɗalibanmu mata da aka ba lakcar da sauran malamai masu wa'azi, kowa yana nan cike da shauƙi da jin daɗin wannan lakcar da aka zo aka ba da. To akaramakallahu, gaskiyan magana muna ƙara yi maka addu'a ta fatan alkhairi bisa wannan ƙoƙari da ake yi. Kuma ran nan ban yi mamakin abin da na gani ba a majalisinka na alkhairi, taruwar al'umma, musamman kalmomin da aka faɗi cewar shekara 25 kenan kana shigowa duk shekara ka zo nan cikin garin Gombe a ba da wannan darasi. A fahimta ta, ba kowane malami ba ne za a same shi da istiƙama akan wannan aikin, a ce an yi shekara 25 ana wa'innan ayyukan ba a daina ba. Abu na biyu, ga abubuwan alkhairin da aka gina, ga gidajen marayu, ga gurin kwamfuta, ga kaza, ga abubuwa daban-daban na alkhairi. To ni a fahimta ta, ta bakin Hausawa, da wannan ya kamata ya zama ƙalubale gare mu, mu masu wa'azi. Babban hadaf namu na yin wannan aiki, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Na biyu, muna so mu ga al'umman mu ta musulmi ta gyaru. Duk wata ɓarna da ake yi a ƙasar nan, mu ga Allah ya taimake mu an kawar da ita. Jiya nake ba da misali a wajen karatu da yarinyar nan da ta yi ikirari a midiya cewa ita ko da mutum ya zo zai aure ta, to ba za ta yadda ba sai mijinta kuma ya yadda ita ma za ta auro wacce za su riƙa lesbian da ita. Sai shi Alaramma ya ce ai an kama ta, hukuma ta sa an kama ta, an tsare. Na ce to aikin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne wannan, shi ya wannan.
Ashe ma ai Sheikh ƙarya take, ita ce mana 'yar Ghana ce. Ashe 'yan nan Yola ce.
Inna lillahi wa inna
Kuma babanta ma malami ne mai tafsiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya jarabce shi da Ta kan gari.
La ilaha
Sai daga baya bayan nasa an kamo ta, an zo an mata wa'azi, kai ta kotu, alƙali yanke mata hukuncin Wata 6 da tarar 50,000. Sannan na ɗauki 'yan Hizba za ta dinga zuwa duk sati tana koya mata addini.
Allahu
Na ba da al'usulus salasa da qawaid da ahadari mai su'al wal jawab da Hisnul Muslim, a dinga zuwa ana koya mata.
Allahu akbar, Allah.
Akwai malamar take za kurkuku tana koya mata kafin ta fito. Allah ya sa ta abin nan, dan iyayenta, mahaifin ma an ce yana can yana tafsiri a wani guri. Daga baya muka samu labari.
Allahu akbar. Lokacin da aka ce, lokacin da Malam Umar Hassan Gusau ya kirawo ni, ya ce min mai girma gwamnan jihar Zamfara ya ba shi kwamanda na Hizba. Na ce to kai tattaki ka tashi, ka tafi musamman a ƙarƙashin umarnin gwamnati, ka tafi Kano gurin Sheikh Aminu Ibrahim domin ku samu tarbiyyantarwa da shawarwari da yadda za su ɗora ku a hanya don ya zama ana aikin kwabo da kwabo domin al'amuranmu su ci gaba. Abinda muke guri Allah ya nuna mana ta ƙarƙashin wannan karantarwa, wata rana a ce Najeriya ta mamaye da tabbatar da shari'a ta addinin Musulunci a wannan ƙasa. Kuma wannan hanyar da aka biyo ta wa'azuzzuka da kore ɓarna, to ita ce hanya guda ɗaya tallin tal wadda in Allah ya so ya da in an ci gaba da binta, to za a samu irin wannan gagaruman nasara da muke fata in Allah ya so ya yadda. Saboda haka malam, gaskiyan magana mu babu abin da za mu ce maka sai dai addu'o'i da fatan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, iyaye da suka baka tarbiyyar da suka baka har Allah ya nufa ka zama yadda ka zama, muna maka addu'a Allah ya sa, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama. Wayanda suke raye muna roƙon Allah ya sa a rabu da su lafiya. Zuri'arka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya maka da su, ya yi masu albarka, a samu wasu daga cikinsu su gaji irin wannan ayyuka na alkhairi da ake yi. Gaba ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raye gidajenmu akan ayyukan alkhairi. Su kuma wa'incan iyaye masu albarka da suka wuce, musamman babban baba a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da su Sheikh Ismaila Idris, da 'yan uwa su Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, su Sheikh Abubakar Imam Ikara, su Sheikh Muhammadu Rabi'u Aliyu Daura, su Malam Lawal mai turnuku, su Malam Lawal Ƙala Rawi, duk su Bibi Faruk, su Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, su Sheikh Jafar Mahmud Adam, su Sheikh Ahmad Usman Kauru, duk wa'innan su Dr. Ahmad Bamba, duk da suka tsaya aka yi wannan ayyuka. Wa'innan 'yan uwa masu albarka su Malam Usman Abubakar Baban Tune, duka su Malam Abubakar Giro Argungun, duka muna masu addu'o'i, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. Su Malam Adamu Ibrahim mai shafi, duk muna masu addu'a, Allah ya ji kansu. Na su Malam Muhammadu Awwal Adam Albani, Allah ya gafarta mai. Lokacin da abin da ya faru akan Malam Jafar, lokacin muna cikin garin Mubi, Mubi ne, mun je wa'azi, sai ga labari ya zo mana. Muka taso daga can don mu samu mu halarci jana'iza, amma dai mun iso an riga an gabatar, muka zo muka yi ta'aziyya. Shi ma Malam Awwal Albani haka, sanda aka ce an harbe shi, shi ma muna nan wajen Maiduguri mun fita wa'azi. To haka dai abubuwan suke. Allah muke roƙo ya saka da alkhairi. Ku kuma matasa masu tasowa, 'yan bana bakwai wajen karatu, ka san akramakallahu, da matashin karatu, da matashin ƙarfi, da matashin kuɗi, da matashin mulki, gani suke kamar za su yi abin da ba a taɓa yi ba. To sai sun shigo fagen fama su gane akwai maza a gabansu. Don Allah matasanmu masu jini a jika, masu tasowa, Muna roƙonku, muna ba ku shawara, ku bi a hankali, kuma ku sa ikhlasi a cikin wannan aiki. Kuma don Allah ku daina yin wasu abubuwa da za ku riƙa gwara kan malamai, ku bari, bayi da kyau. Musamman wasu daga cikin ɓangaren 'yan midiya. Malami ya awa 2 yana faɗin alkhairi, idan ya yi kuskuren minti 5 kacal, sai su ɗan yanko wannan kuskuren na minti 5, shi za a wuni ana trending a cikin social media. Wannan alkhairi na awa 2 duk da malam ya faɗi sai a watsi da shi. Abubuwan irin wannan muna roƙo gare ku, ku 'yan midiya, don Allah ku gyara wa'innan ayyukan, domin kuma a cikinmu alkhairi ne. Kuna ɗaya daga cikin wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau aya." Aikin da kuke yi aiki ne mai kyau, amma dole sai kun gyara. Ba kowane labari ba ne za a je a yaɗa, ba kowace magana malami zai faɗi ba a yaɗa. Allah mai girma da ɗaukaka a wata aya yana cewa, "Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi." Sai Allah ya ce, "Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum." To wasu labarurrukan da wasu 'yan midiya ke yaɗawa bai dace su yaɗa ba, amma wasu gani suke yi abin kirki suke yi, ba san akwai kuskure ba. In mutum ya ji labari, kada ya gaggauta yaɗawa. Akwai wani tsari da 'yan jaridu suke yi, sai ka ga kamar laifi ne. Bisa ƙaddarawa, inda wani abu na damuwa zai faru yau a nan cikin garin Gombe, Allah ya sauka, ba fata muke ba. Yana faruwa sai aka yi wasu 'yan samu matsaloli, aka kashe mutanen da ba su kasa 50 ba. Allah ya kiyaye. To idan 'yan midiya na gwamnati suka zo za su ba da labarin, sai su ce wani ɗan rashin fahimta ya taso tsakanin ɓangare kaza da ɓangare kaza, har an so a yi abubuwa marasa daɗi, amma sakamakon buge-buge da ture-ture da aka yi wajen rabon faɗa, sai aka rasa ran mutum biyar.
Sai su cire zero.
Sai su cire zero zero. Mun gane wannan? To kaga a nan a kowace 10 sun cire tara. Kai kuma in kana ɗan midiya baka san ƙa'idar tace labari ba, ka ga ai ba su faɗi gaskiya ba, maciya amana, azzalimai. A gabana aka yi, a unguwanmu ma aka yi rikicin, mutum 50 aka kashe. To wannan labarin da kaga sun editing nashi shine la yastanbidunahu minhu. To wannan tace labarin su sassauta don kada a bari fitina ta yaɗu ne a ƙasar. Domin in wani ya ji an kashe ƙabilar shi, an kashe mutum kaza ko mutanen addininsa, to shi kuma ƙarshe kawai ba bincike zai ɗau makami shi ma ya faɗa ma wa'incan ɓangaren. Kafin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ji an ce an kashe mutum sama da 200 ko sama da 500. To, don Allah muna roƙonku, ku ɗau mataki, ku gyara, ku riƙa kuma liaison da junanku, kuma waɗanda suka fi ƙwarewa a cikinku su riƙa ba saura shawarwari. Kuma malamai matasa, kamar yadda na ce, don Allah ku yi haƙuri. Duk da a bayan fage sai a riƙa zuga ku, ana ce maku ni da Malam Aminu Ibrahim Daurawa mun cinye namu lokacin, kuma muna so mu cinye naku. Ba haka ba ne, kowa akwai lokacin shi zai zo ya taka irin tashi rawar a gani. To amma fatawoyin da za ka ga manya-manyan malaman duniya na tsoron amsawa, sai ka ga yara 'yan ƙanana suna faɗa ma wa'innan fatawoyin don sai a ce wai su ne malamai. Mai yiwuwa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai tuna da wani abu. Su Sheikh Zarban sun zo, da Sheikh Saleh da Sheikh Nami suka zo lokacin muna School of Legal Study a Katsina. Sai muka taso ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yakub Musa Hassan, muka zo Kano don mu yi masu barka da zuwa. To da muka zo mun iso gab da magariba, mun iske su duk sun raba kansu a masallatai a cikin garin Kano.
Don karantarwa, ba su dawo ba, sai muka zauna. To akwai matasan malaman da ke rako su, wanda kowannen shi doktorin yake yi. Ba ni manta, sai Sheikh Yakub Musa ya fuskanci ɗaya daga cikinsu ya ce yana da fatawa. Wallahi dukansu gaba ɗaya suka ƙi yarda su amsa mai fatawa, suka ce sai malaman su sun zo. Ba su amsa ba. Kuma karatu suke na doktorin. Muna nan bayan mun samu darasi a wannan fagen, muna zaune kuma sai ga su Sheikh Zarban ɗin sun dawo. Suka zo a cikin bus ɗaya da aka sauke su, sun yi yafi minti 5. Wannan ya ce wane ya gabata, wannan ya ce wane ya gabata, sun ƙi yadda, wani ya ƙi yadda ya shiga gaban wani. Sannan da ƙyar dai suka matsa shi Sheikh Zarban ya shiga gaba, sauran suka biyo bayan shi. Amma mu ɗaliban iliminmu a yau, su ba haka suke ba. Jira suke yi yaya kafar wani babban malami za ta ɗan zame, su zo su tozarta shi, su tallata shi a duniya, su fito da wasu abubuwa da wasu maganganu don a nuna shi ba mai ilimi ba ne, su ne masu ilimi. Wannan ɗabi'ar ba ta da kyau, kuma ba za ta taimake mu ba. Muna raye, Sheikh Nasiru Kabara ya kawo ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ziyara a Kaduna. A ranar da ya kawo ziyarar, ni ne na gabatar da Malam Abubakar Gumi a masallacin Sultan Bello ranar Juma'a, ya ma Sheikh Nasiru Kabara barka da zuwa. Ni na gabatar da Sheikh Nasiru Kabara, ya yi jawaban da ya yi. Bayan duk an yi jawaban, Isiyaka Rabi'u, Allah ya gafarta mai, ya taso ya zo wannan, ya ce musamman ya ɗauko hayar jirgin sama daga Lagos, jin wannan alkhairi zai faru, ya zo nan Kaduna don ya murna ya farin ciki da wannan haɗuwa alkhairi. Bayan an gama, muka ɗunguma muka raka su Government House, gwamna ya anshe su. Sannan da za mu komo, Malam Bakar Gumi aka dawo gida, yana da wata babbar riga aska biyu, ita yake alfahari da ita in zai fita ado, da zai je ansar kyautar sarki ma da ita ya je ya sawo ta a takarda a leda, ya ɗauko ya ba ma Nasiru Kabara. To da Allah ya kamata duk mu koyi irin wa'innan. A matsayinmu na ƙananan almajirai, su Sheikh Abubakar Gumi suna raye, sai su kawo mana ziyara gidajenmu don su koya mana. Sheikh Ibrahim Arab haka, su Malam Lawal Abubakar duk haka suke yi don su koya mana. Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mai, akramakallahu, akwai wasu littattafan Alƙur'ani da aka turo mai daga Saudi Arabia, ya kakkasa har mu Kaduna ya raba kasanmu wanda zai kai mana. Wallahi ana ruwa, bani mantawa, muka je, ya zo gida ya ɗauke ni, muka je gidan Malam Umaru Hassan, Imam na Rimi College, muna sauke ƙur'anan tare da shi Sheikh Jafar a gidan Malam Umar Hassan. To wa'innan ɗabi'un ya kamata malamai su koya. In yau na ga wani ɗan uwana mai wa'azi ya yi kuskure, maimakon in fito a midiya in ci mutuncinsa in wulaƙanta shi, me zai sa ba zan kira shi a waya ba? Me zai sa ba zan tattaki ba in tashi in je gidan shi? Ta hanya haka sai mu ta warware wa'innan matsalolin, mutane su gane kanmu ɗaya kuma tare da juna muke. A taƙaice, na san malam yana da ayyuka da yawa. A nan zan dakata tare da fatan malam wannan ƙoƙari da aka yi tsawon shekaru 25 bayan wanda kake a gida, aka kafa wannan santa, aka kafa wannan alkhairi, muna roƙa maka Allah ya sa maka wa'innan ayyuka a mizanin ayyukan alkhairi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza matal abdu in qata amaluhu illa min salasin." Wa'innan duk suna cikin sadakatun jariya wanda ake tanada dan gobe. Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. A dokta, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Ran nan ni sai ne ta ganin kamar an matsa ma malam wajen awa ɗaya fa da rabi ya a tsaye a jami'a ɗin nan a lokacin. To ɗan sauƙi-sauƙi da ya ɗan zauna ya dawo ya amsa fatawa. Irin wannan a riƙa ragewa saboda shekarun suna ƙaruwa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.
Akwai wani abu da ya faru rannan ga Mai Sunna TV. Ana karatu, mic ɗinsa ya samu matsala, sai ya sa a ɗauko mic ɗin.
To sai kawai aka yada a media cewa za ka fara karatu ya sa an ɗauke mic.
Haka, haka. Haka.
Sai daga baya ki ga mu ga can Yusha'u tashi. Shine Yusha'u wannan.
Haka.
Abin ya dame shi sosai, zo ya same ni a gida ya ce ko in ana karatu ko in mic ya tare bakin kan mutum ko in ya ɗauke ko kuma idan wato abin da an samu abu sukan ɗauko su gyara ko su mayar ko abin da ya kama da haka.
Haka haka.
Yace to amma sai wasu 'yan midiya suka yada cewa Sunna TV ta cire microphone a daidai lokacin da Malam Yusuf Sambo Rigacikun zai fara gabatar da jawabi. To abin ya dame shi sosai, don har sun magana da can shi Ibrahim da Sina, ya ce masa me ya faru ne ya ga ana ta yada social media, ya ce masa to ga abin da ya faru. To da ka zo masallacin nan bayan an tashi, sai kuma suka sake ɗaukan hoton suka ce ga wannan ɗan Sunna TV nan da ya ɗauke wa malam. Aka sake ɗaukan fuskarsa da hotonsa aka tura social media, aka ta la'antarsa, aka ta masa ruwan la'ana. Cewa da so abin ya dame shi sosai. Isa na ce masa dai yana program, na ce to lalle za mu je gidan Malam Yusuf, ya kamata ka zo domin a ji abin da ya faru.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, da yake mun cinye lokaci da yawa, ni bari in bayanin da hankalin shi zai kwanta, kuma dukan mu yan uwa al'ummar musulmi hankalin mu ya kwanta gaba ɗaya. Wallahi gidan talbishin ɗin Sunna TV ina ɗaya daga cikin mai alfahari da cewa mu muka kawo wannan gidan talbishin Najeriya. Ga yanda abin yake. Wata rana muna tare da ni da Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe da wane da Giro, akwai Giro a gurin? Ban yi tsammanin yana ko na dai manta, ina jin yana na akwai Saifuddin dan wajen Malam Yakub Musa, kuma akwai shi Malam Yakub Musa, na ambaci Sheikh Abdullahi Balalau. To muna zaune a gaban Darit Tauhid, sai ga shi Dipte Sale sai ya fito daga cikin harami, sai ya zo ya zauna gabanmu muka gaisa. Da ya zauna gabanmu muka gaisa, sai ya gabatar da kanshi gare mu, ya ce shi ɗan siyasa ne daga ƙasar Benin Republic, kuma yana da ambition na tsayawa sanata. Yana roƙo duk Allah in mun shiga harami mu sa shi a addu'o'i, domin shi kaɗai ne kaza. Ba sai na faɗi abin ba, kun gane abin da nake nufi. Dukan mu a nan muka yi alkawari muka ce za mu yi. Ya ce kuma shi ƙwararre ne akan hanyar abin da ya shafi harkar gidan talbishin, kuma ya yi alkawari mana in Allah ya so ya yadda, in Allah ya ba shi iko ya samu nasara, to in ya dawo, aka dawo daga aikin haji, zai zo ya kafa mana gidan talbishin. Saboda haka in mun koma mu je mu fara tanajin neman lasisi. A lokacin da muke tare da wa'innan malamai duka, a lokacin ne shugaban majalisar malamai ta ƙasa na wannan ɓangaren da nake jagorantar, su Malam Yakub Musa, su Malam Abdullahi Balalau, su Malam Kabiru da sauran mu duk gaba ɗaya. Muka tashi da wannan magana duka. Ana dawowa nan gida Najeriya, na ɗauko mota daga Kaduna na zo wajen shugaba Mai Gandu. Na ce mashi ranka ya daɗe, ga wata nasara da muka samu, kaji kaji kaji. Ya yi murna, ya ce to ai ga makwabcina nan Yaya Abubakar, shi ya riƙe Voice of Nigeria, saboda haka da mun mai maganan neman lasisi ba za mu sha wahala ba. Ya ce insha Allahu za a samu, ba za a samu ɓata lokaci ba. To ana nan ba a daɗe ba sai Allah ya kawo kuma haɗuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan shekara. Da aka zo, bani mantawa, sai aka sa gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa a Mina. Sai zo daidai lokacin za a zo a je a buɗe Sunna TV a Nijar. Karan farko kenan. To da muka zo, tunda aikin ya haɗu biyu, sai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ce to a rabu biyu, Da su Sheikh Abdullahi Bala Lau da su Malam Muhammadu Kabiru Gombe da su Malam Abubakar Giro Argungun su tafi su wakilce mu wajen buɗe Sunna TV, mu kuma mu tsaya wajen gasar karatun Alkur'ani. Kaga mu ba mu da wata damuwa tsakaninmu da Sunna TV. Kuma Sheikh Ibrahim Dasina ɗan uwa ne, abokin aiki, abokinmu ne, tare muke, kuma ko da wani lokaci tare ake yin ayyukan nan. Saboda haka tsakani ga Allah mu ba mu da wata damuwa tsakaninmu da wannan gidan talbishin. Saboda haka duk wanda yake zaton wani abu ma na damuwa, to da Allah ya fitar da shi a cikin zuciyar shi. Kuma ɗan ku ɗan kauce ku nan, akramakallahu, na san na yi magana da kai a waya kan Attaqawa TV.
Eh, sosai.
Wannan gidan talbishin na Attaqawa TV, alhamdulillah, ni na kafa shi. Kuma ni abin da na yi a ciki, kun ga dai ina ɓangaren jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos. Amma ni ban tantance sai mutanenmu kaɗai ake sawa a tashar ba. Malam yana da darasi. A Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo za ka ga yana da darasi a ciki. Akwai wasu malamai na Dr. Ahmad BUK ma ana sa shi. Da sauran ɗaiɗaikun malamai ana sa shugabanmu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ana sa Sa'i, ana sa Madu Mustapha daga Maiduguri, ana sa Sheikh Abdulrahman Isa Jega, ana sa ɗaiɗaikun malamai daga ko'ina. Dr. Hassan Abubakar duk kuma haka. Ba mu keɓe wani ɓangare ba mu ce sai suwane kawai, ba za a sa suwane ba. Ba mu da wannan ta'assubancin, domin so muke yi duk mu tattaro kanmu mu nuna ma duniyar Najeriya mu 'yan uwan juna ne, kuma haka za mu ci gaba da da'awa insha Allah. Saboda haka kai da wannan abu ya faru, kai ma ka yi haƙuri, ka yafe. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Yawwa, saboda haka duk mu yafe ma juna abubuwan da ya faru. Allah muke roƙo ya gafarta mana. Malam, Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan.
Sai ka zauna ɗauki
Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ka zo nan gurin ya tabbata.